Yace fa in kanat al ma'siyatu, idan sabon da mutum yake ya kasance bainal abdi wa bainal Allah ta'ala, sako ne da ya shafi tsakanin bawa da Allah kadai, la ta ta'allaqu bi haqqin adami, ita wannan ma'asiya din ba ta da alaka da haƙƙin wani ɗan adam, wato kenan kamar zina, kamar shan giya, kamar caca, dukkan wannan abu ne da yake da alaka tsakanin bawa da dan sai wannan ke kasa mana zunubi dangane da sharuɗan tuba. Zunubai suna kasuwa gida nawa kenan? Gida biyu. Wannan da za ku rage abin nan ɗin nan. Amma dai wanda yake da alaka da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, imma wanda baya da alaka, wato wanda yake da alaka da haƙƙin bawa ko wanda baya da alaka da haƙƙin bawa. An gane ko? Yace idan zunubi tsakanin bawa ne da Allah shi kadai, ba alaka da haƙƙin wani ɗan adam, falaha thalathatu shurut. To irin wannan ma'asiya din sharuɗan tubanta sharuɗa ne guda uku. Ahaduha, na farko, malam ya haƙuri dan ba sa ji sa faɗa sai ku ƙara. Ahaduha, na farko, an yi kuliya anil ma'asiya, mutum ya bar wannan saɓan nan take daga lokacin da saƙo ya je masa cewa babu kyau, daga lokacin da nassi ya zo wanda ya haramta masa wannan, iliminsa ya kai ga sanin haramun ne, to daga lokacin ake son ya yi watsi da abu, ba zai jinkirta ba zuwa gobe, zuwa jibi, zuwa gata, daga lokacin zai bari. Abu na farko kenan, sharaɗin farko. Wasani, na biyu, an yandama ala fi'liha, mutum yayi nadama bisa ga aikin wannan saban, kan cewa yayi da na sani me yasa na aikata kaza, da na sani da ban yi kaza ba, ya ciji yatsa bisa ga kwanakin da suka shuɗe gare shi yana aikin wannan barna. Wasalisu, abu na uku, an ya azima Allah ya uda ilaiha, yayi azama ya ƙulla niyya a zuci cewa ba zai sake komawa zuwa ga wannan aikin saban ba. Fa in fuqida ahadu thalathati, idan an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku, lam tasihha taubatuhu, tubansa bata inganta ba. Sharuɗa nawa kenan? Uku. Wannan idan sako ba haƙƙin ɗan adam a ciki. Sharaɗi na farko, al-iqla'u anil ma'siya, mutum ya bar saban nan take. Sharaɗi na biyu, an yandama, yayi nadama bisa ga abin da ya wuce. Sharaɗi na uku, al'azamu, shine mai azar ke cewa wan niyyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, shine ma'ana an yuqli min adh-dhanbi kenan, an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To malamai ba su da wani kace na ce dangane da niyya, mutum ya kulla niyya ba zai sake komawa ba. Amma inda rikici yake kan sharuɗan guda biyu, yin nadama. Suka ce nadama ai abu ne wanda yake ba aiki ne na gaba ba, wato ba aiki ba ne ba, inna ma huwa infi'alun la fi'lun. Idan an ce infi'alun, ban san yadda zan fassara shi a wasu ba, emotion ne, wato shi ba aiki ba ne da ake aiwatarwa, risnawar zuciya game da abin da ya riga ya faru ne. Zuciya ta yi da na sani kan abin da ka aiwatar a baya, wannan shi ne nadama. Suka ce to ai wannan kuwa tun da ba aiki ne da mutum zai zartas ba, to yana da wahala a ce kowane mutum ya yi nadama kan abin da ya wuce. Dan me aka sanya nadama ta zanto sharadi cikin sharuɗan tuba? Kun gane ko? Suka ce inda aiki ne wannan ba wahala, Allah na kallafa wa mutum aiki irin wanda zai iya, amma abin da ba aiki ba ya Allah zai kallafa maka shi? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ga sharadi Ubangiji ta'ala wato baya ɗorawa mutum sai abin da zai iya. Suka ce shi ko annadamu, yin da na sani ɗin nan, wani abu ne wanda yake canjuwa daga wani zuwa wani, dan me za a kallafa wa mutum shi? To sai malamai ke ba da ansa cewa ba ita nadamar ce aka kallafa maka ba, sabubban da ke haifar da nadama ne aka kallafa ma. Abubuwan da ke durƙusawa su haifi nadama, kamar me? Shine yiwa kanka ƙididdiga, ka tsaya tsayi ka yi tunanin girman wanda ka saɓawa, shine wa Allah ta'ala. Ka yi tunanin irin azabar da ya tanada ta wutar jahannama dangane da waɗanda suka aikata wannan ɓarnar, wadda wutar duniya kaɗai ba za ka iya jurewa zafinta ba. Wutar duniya da muke ji da gani, akwai wanda zai iya riƙe garwashi a hannunsa har ya huce? Ba zai iya ba. To wannan zafinta da raɗaɗinta kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira. Idan mutum ya tuna girman wanda ya sabawa, Ya tuna uƙubar da ke jiran masu laifi irin wannan, sai wannan ya jagorance shi ya haifar masa zuwa ga yin mai da na sani kan abin da ashe ita nadamar ba ita aka wajauta mutum ba, amma an wajauta mutum mai yin abin da zai haifar da nadama. Al-asbab allati tuaddi ila nadami, al'amuran da ke haifar da nadama su aka wajauta dan adam, amma ba a wajauta nadama tunda nadama tana canjuwa daga dan adam zuwa dan adam. Amma duk wanda ya gane, ai in ka gane tsadar abin da ya kubuce ma shine zaka yi da na sani me yasa ya kubuce mu. In ka gane kimar abin da ka rasa shine in aka sanar da kai daga baya sai ka gane yanzu abu kaza na ƙyale na ƙyale na ƙyale, sai kai me nadama. An gane ko? Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Makka sunansa Sheikh Abdulaziz ibn Baz. Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Jordan sunansa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan dukkan manyan malamai ne na hadisi. Ka karanta littafinsa, kana shauƙin ganinsa, ka je aikin haji ko umara, sai ga wani dattijo makaho ana jansa rigi-rigi ya zo zai wuce, rigarsa duk gaba ɗaya kamar an kwato daga bakin kura. Tsammanin kamar baraci ne, yana cewa salamu alaikum, ana gaisa da shi, kai ma ka dan ba da hannunka da kyar dai, kai ka ga ba an dalilin ba da hannu. Sai bayan ya riga ya wuce, sai aka zo aka ce ya ka gama da bin Baz yau? Sai ka ce ban gama da shi ba. Ka ce ba ga wanda dattijo makaho siriri an wuce da shi ana jan shi rigar shi kaza kaza kaza, ce wannan shine bin Baz, me zaka ji? Kaga zaka yi me? Nadama kan me? Da ka san shi ne, ashe da ka tsaya ka kashe kwarkwatan idanka. Amma me yasa ya wuce ba tare da ka kashe kwarkwatan idanka ba? To kaga wannan tunanin na shine kaza sai tana maka kimarsa, sai yasa kai nadama. Amma ba wai daga cewa shine bin Baz ba kai nadama, sai da kai tunanin me matsayin abin da ka rasa. Kun fahimta ko? To shi yasa aka ce abin da ke haifar da nadama shine aka tilastawa bawa. Abin da ko zai haifar maka da nadama shine muhasaba, kai wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yi wa kanka kididdiga laifinka na yini cikin awa 12, kaga girman laifin, kaga cewa inda gwamnan jihar garin ku ka saba da shi ko shugaban ƙasar ka, kai ka riga ka san kana cikin wahala, to yaya girman Ubangiji allazi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, wanda yake lillahi al-izzatu jami'an, wanda yake lahu mulku samawati wal ard. To wannan fa shi na sabawa. To kaga wannan sai ya jagoranci mutum zuwa ga yin nadama. To wannan sharadi ne cikin sharadin tuba. Ashe kenan idan mun tuba yana da kyau mu rinka kididdigar laifin, mu ga girman laifin, mu ga girman wanda muka saba, mu yi tunanin abin da aka tanada na azaba, mu tuna wannan awannin da muka yi muna sabo fa hasara muka yi. Inda a ce mun yi rabin su muna istighfari ko karatun Qur'ani ko salatin annabi, mai za mu samu na lada? Ai yana da yawan gaske. To amma sai suka wuce ba mu yi lada ba, ba mu samu lada ba, doriya akan mun rasa lada kuma sai muka yi zunubi. Duk wannan sai ya sa mutum ya yi mai nadama. To sai al-iqla'u min az-zambi, suka ce shi ma abu ne mai wahala. Al-iqla'u min az-zambi shine mai ahlar ya fito da shi fili, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Suka ce ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari a zamanin da yake cikin sa. An fahimta ko? Ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari daidai lokacin da yake cikin sa. Kila wani zaka iya, wani saƙon ko da yawan su ba za ka iya ba. Kana cikin labarin ƙarya sai ka tuno cewa ƙarya babu kyau, daga lokacin da kai sentence biyu zaka kawo na uku, ba sai ka dakata ba? In gane mutalabbisan biha, labarin bai yanke ba sai ka dakata ka ce kai jama'a ƙarya fa nake yi abin nan ga yadda yake, ka riga ka yanke. To wannan kaga mutum zai iya dainawa. Sai suka ce to amma ina ga mutumin da ya kirayi mutane zuwa ga bid'a, ya ce wa mutane ga wani abu mai falala kishiyar abin da annabi ya zo da shi, mutane sun je suna ta yi shekara da shekaru suna ta zunubi, shi yana yi yana zunubi kuma yana kiran mutane akai kuma suna da zunubi. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Muslim, dukkan wanda ya kirayi mutane zuwa ga wata barna to yana da barnarsa na yayi aikin, yana da barna adadin mutanen da suka yi mai suka ansa masa komin yawansu. To shi ya tuba, sauran waɗanda ya kora ya bid'a ko baya da daman ya ce su ma dole su tuba a yanzu. Yanzu kenan ko shi ya tuba zunubin koya musu fa. Kaga take ne yanzu al-iqla'u min az-zambi zai masa wahala kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Na biyu suke buga misali, suka ce mutum ne ya yi babakere ya ƙwace fulotin wani, ya ƙwace gonar wani, sai je ya gida a ciki. Yana zaune a ciki sai wa'azi ya zo masa, sai ranar ya samu karayar zuciya, ya ga ya kamata ya tuba. Daga cikin sharaɗin tuba kaga zai kulla niyya daga yau ba zan sake yin kwacin gida ko fili ba. Daga cikin sharaɗin tuba kuma wa an yi turkal masu ya tafi sa'ati ha in kana mutalabbisan biha. A yanzu yayi kaka gida kan filin wani, ya gina gida, yayi menene, yayi komai da komai.
Sai yanzu yayi nadama cewa babu kyau. To ya zai fita daga cikin wannan gidan? Malamai suka ce ai lokacin da yayi nadama cewa babu kyau ba ya ce zai dana ba ne ba? To daga lokacin da ya tuba babu kyau, tsawon takun da zai yadi 100 ko yadi 200 kafin ya fita, ko kafa 100 ko kafa 50 kafin ya fita daga cikin gidan, ai ya mamaye yana taka filin wani ne ba tare da yarjewar mai shi ba. Ba haka ba ne ba? Wanda kuma sako ne. Ka annahu yatasarrafu fi mulki gairi, kamar yana tasarrufi cikin haƙƙin da ba nashi ba. Kafin ya fita ma dai dole ya taka ba, ya taka fulotin wani, ya fita gidan wani ba da haƙƙinsa ba. To ballantana a ce kuma kafin ya fitar da motocinsa, ya kwashe kayan ɗakinsa, ya kwashe iyalansa, ya yi menene, duk wannan mintuna nawa zai ɗauka ko awa nawa zai ɗauka kafin ya yi ƙaura. To duk wannan ƙauran duk da ya tuba a baya, to yanzu kuma ai gashi bai fita daga cikin abun ba. Al-iqla'u min zambi kenan bai tabbata ba. Ina fata an fahimta. Sukan buga wani misali da wani abin da zai wahalan faruwa, to amma dai suna kawowa ala taqdiri wuqu'i. Mutum ne wanda yake mai ta'addanci, ya harba kibiya, kawai zai yi ta'addanci ga wani. Kibiyar ta tafi tana sararin samaniya, kafin ta kai zuwa gare shi kuma sai ya nadama sai ya tuba, ga kuma kibiya ta tafi. Wannan daga lokacin da tuba ta zo, ranar ratan tafiyar da ta rage ta kai zuwa ga wanda ya harba, wannan duk cikin mai yake kenan. To al-iqla'u min zambi kenan shi bai samu gare shi ba. Kuna fahimta da kyau? To sai malamai suka ce dukkan waɗannan ana magana ne kan al-iqla'u min zambi fi ma huwa maqdurun alaihi, cikin abin da kake da ikon ruwa gare shi. Amma yanzu ka tuba da ƙwace na gida, yanzu kana cikin gidan da kai ƙwace, ai mintunan da zaka ɗauka kafin ka fita, kafin ka yi kaura, kafin ka ƙwace iyalanka, wannan ba a kiransu da suna zunubi. Saboda duk wanda ya ce kawai daga tuba yanzu kamar kiftawar ido ka fita da iyalanka, ai wannan wani abu ne wanda baka iya yinsa. Allah ko baya kallafa mutum sai me? Sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka al-iqla'u min az-zambi kenan fi ma huwa maqdurun alayhi. Amma fi ghairi ma huwa maqdurun alayhi, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba kallafa mutum shi. Ina fatan kun fahimci sharuɗan nan guda uku. Dukkan sako da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangiji cikin abin da ba haƙƙin ɗan adam a ciki, sharuɗan tubansa su ne guda uku nan. Idan an same su, su duka tuba ta tabbata. Idan an rasa ɗaya daga cikin su, tuba ba ta